Shin ka kusan sabon update ɗin da TikTok ta zo maka da shi? So idan har baka sani ba, yana da matuƙar muhimmanci ka tsaya kalli bidiyon.
Hello friends, a yau na zo mana wani sabon update da TikTok ta saki kwanan nan. So yana da kyau ka san wannan update din. Bayan ka shigo cikin profile ɗinka, sai ka shiga wajen plus button inda kake recording. So anan za ka ga sabon update ɗin da TikTok ta saki. Za ka iya ka ɗauki hoto, kuma za ka iya kai bidiyo na tsawon minti 10. So ga masu dogon bidiyo akan TikTok ɗin su, so wannan process ɗin naku ne. So anan za ka ga wajen ma photos, za ka iya ka shiga wajen effect ka editing ɗin dukkanin wani hoton da kake so ka ɗauka a cikin TikTok ɗinka. So za ku gan shi, gashi nan. Za ka iya ka saka dukkanin effect ɗin da kake so. Za ka iya kai wato ainihin saka filter a hoton da kake so ka yi. So bayan ka saka filter, za ka iya ka danna wajen wato ainihin wannan alaman. So kana danna ta, wannan hoton naka zai ɗauku ba tare da matsala ba. So anan za ka iya kai editing, za ka iya kai adding sound a wannan hoton naka. Da ka danna next kuma, zai baka dama kai posting ɗin wannan hoton da ka ɗauka a cikin TikTok ɗinka ba tare da ka samu wani matsala ba. Za ka iya ka kulle shi ta yadda babu wanda zai wato ainihin ga wannan hoton naka da kai posting. Za ka iya kai posting ɗin shi gaba ɗaya. So kai tsaye, ba tare da ɓata lokaci, ka je Play Store.